Mulkun la yamutu. Duk mulkin da mutuwa ke gusarwa, wannan ba mulki bane. Mulki kan mulki wanda baya mutuwa shine mulki. Shi yasa Allah ya ce to in za ku dogara, ku dogara ga wanda bai, fatawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayyen nan da bai mutuwa. In ka yanzu wanda ya dogara ga Buhari, watan kunya ta ya tsaya ko bai tsaya ba? Lokacin Buhari ya kare. To haka duk wanda ya dogara ga Tulumbu, shi ma Tulumbu da ba shi. Shi Tulumbu haka yake kamar je kana yaka. Kuma ga saboda ƙaryan hali wanda ko kai ne bai ima wa yaƙi zai yi da wata ƙasa. To yanzu dai demokuraɗiyya jama'a, ba an ce mulkin jama'a ba saboda jama'a, kuma na mulkin jama'a wanda aka wa jama'a saboda amfanin jama'a. Kaga shi demokuraɗiyya mulkin da aka yi don amfanin jama'a ko? To mutanen Najeriya da sun ka zaɓi Tinubu, ba su Tinubu ka wakilta ba. To ya ce zai yaƙi mutanen Nijar a mai da demokuraɗiyya. Mun ce mu dai ba mu yadda a yaƙi ba. Ba mu yadda a yaƙi ba. Sannan Tinubu in bancin rashin ta faɗi da yake naji 'yan Nijar suna ta ɗumumuwa. Akwai wani malami da ya ba da saƙo, yabba malaman Najeriya saƙo, amma ban cikinsu ne. Don waɗanda annan suna magana cewa kuɗin da an kai bai yi ba, su yabba saƙo suna ɗumumuwa da sauransu. To ni dai ban kosa baki na ba ko? Ban ce ya yi daidai ko bai daidai ba. Amma dai kuma bari in yi da saƙon tun da ya ce ya ba da saƙo a idan masojojin Najeriya. Sojojin Najeriya, shugaban sojojin Najeriya, Chief of Army Staff, ya ce sojojin Najeriya sun shirya tsab, ba ma na ji sojojin ECOMOG sun shirya tsab. In sojojin nan na Nijar da na kwaci mulki ga hannun Bazoum, Bazoum yake? Eh? Bazoum, eh, duk guda ne, duk Bazoum dai. Bazoum. In ba su mai sun ba su sati zo ni gani ba, ni sako ne kawai nake idarwa. Ba ɗan Nijar ko mutum guda da aga hannun 'yan ta'adda yana can an kai shi daji an ɗaure an yi mai turke kamar akuya. Ya ce babu. Ya ce kai ba mutane ba, daidai da bisashen 'yan Nijar 'yan ta'adda sun ka ɗauka, sojoji sun biyu sai sun kwasto bisashen nan sun maishe su ga masu su. Ya ce don haka kai shugaban sojojin Najeriya da mutanenka yanzu kun san kuna shirye, ku mazaje ne kuka bari ana kwasa 'yan uwanku ana kai cikin daji ana yi musu turke kamar awaki. Ana cinikinsu, saƙo ne ya basuwa, na isuwa ko ban isuwa ba? Na isuwa. Don haka shugaban sojojin Najeriya, ka ce ka shirya kai da mutanenka, shirye ku te ku kai yanzu tsakaninku da Allah da shi Tulumbu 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 yake. Da shi Tulumbun da annan yana hizge hizge shi a shugaban ECOWAS, don haka zai sa su da shi shugaban sojoji na Najeriya. Eh? Yanzu kun san kuna da sojojin da kai tsakaninku da Allah akwai wanda Allah zai tambaya game da abin da ake yi Nijar? Babu. Matsalar Nijar matsala ce ta cikin gida. Iyaka matsayinku na shugabanni ku ba su shawara, sojoji ba daidai ne ba, an bar juyin mulki, ku koma ku bariki can a gidajen ku ba 'yan siyasa abinsu. Shawara a taku. Amma magana ku ce ku ɗebi sojojin ƙasar ku tai, wallahi mu ba da miyan bakin mu ba. Tulumbu kuma in ka yi haka nan za mu kai ƙararka ga majalisa su tsige ka tun ba ka ce ko ina ba. Mu 'yan Najeriya ba mu yadda ba, babu bambanci tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya. Musamman mu na arewacin Najeriya, 'yan uwanmu ne kuma makwabtanmu ne. Sanda duk wani bala'i ya ci muna, kana ganin 'yan Najeriya su an na farko cikin ƙasashen duniya za su kawo ma Najeriya ɗauki. Haka su ma sanda duk sun ka shiga cikin wata matsala, Najeriya tana cikin ƙasashen duniya da haka yi musu ɗauki. To wannan zumunta ake so a yanke. Don haka yaƙi ba maganar mu bace. Magana cikin gida ta Nijar ba maganar sojojin Najeriya bai ko Tulumbu Tulumbu ka tsaya ka abin ga 'yan Najeriya kai yi rantsuwar za ka kariya ba 'yan Nijar ba. Za ka taimaka ma demokuraɗiyya Najeriya ba demokuraɗiyya rantsuwar da kai Tinubu ba Nijar ba ta cikin inda Allah zai tambaye ka. Shi malamin ya ce to yanzu Najeriya akwai sama da mutum 15,000 waɗanda a can cikin daji 'yan ta'adda sun taya sun yi musu turaku kamar akuya, ana ciniki miliyan 10 ce albarka, sai ka ƙara miliyan 11, miliyan 12 ana albarka.
Don haka Tinubu, muna roƙonka don girman Allah da ka ɗauki sojojinmu ka tai su yaƙi 'yan uwanmu cikin ɓacin ranmu ma Allah ya isa. Na roƙi Allah, duk wanda ya sa hannu a kai sojoji Nijar, Allah ka sa kafin a ƙare yaƙin nan ya mutu. Duk wanda ya iza mana sojojinmu su tai su 'yan uwanmu su tai su yaƙi 'yan uwanmu. Mutanen Nijar ba su bambanci da mutanen jihar Sokoto. Dama harkar nasara kawai ce an ka raba da duk ƙasa guda ce ai. 'Yan uwanmu ne musulmi, maƙwabtanmu ne. To yanzu in musiba ta samu maƙwabcinka, bala'i an ka ce ka ƙara mai ko ka taimaka mai? A'a, a bi hanya ta sulhu. Mu abin da mun ka yadda da shi kenan. In dai da miyan bakin mu mu 'yan Najeriya hake yi, a bi hanya ta sulhu. Amma magana a ɗebe sojoji, a'a, tun da dai har yanzu mun gano ashe Najeriya suna da sojoji masu iya yi ko? To ku tafi don Allah ku amso mana ƴan uwanmu da a can cikin daji an yi musu turaku. Ana cinikin su kamar ana cinikin bijimin sa. Ku tafi ku amso mana ƴan uwanmu. Sannan ƴan ta'addan nan da na hana ma mutane shaƙet, wani yankin Najeriya hudu ga hannun ƴan ta'adda yake. Ku tai ku tambayi mutane Isa ku jiya. Wasu ƙauyukan Isa duk ga hannun su Bello Turji suke, ba ga hannun Tinubu suke ba. Shi yasa shi na ji wani malami, shi ma mutumin Nijar, sun yi taraddi, sun ka ce yanzu baka san iyakar shugaban ƙasa da akwai Najeriya ba. Akwai shugaban ƙasa Tinubu, akwai shugaban ƙasa Bello Turji, shi ma yana tashi ƙasa da ya riko. Akwai shugaban ƙasa wane ne wa shugaban, ga sunan dai zai yawa. To su Halilu Sububu, su Dogo Gide, su Manjagara. Kowa kowa yana da ƙasar da yake riƙe da ita. Yawan Tinubu, don Allah ka sa sojojin nan wannan da miyan bakin mu za mu yi muku addu'a Allah ya baku nasara. Ku tai ƴan uwanmu ƴan Najeriya da a ce ƴan ta'adda sun kama sun shiga cikin ka duba duk ruwan ga mafi yawan su ga hili suke. Duk ruwan ga bisa kansu ha karewa. Kuma duk su gama baƙar wahala, babu abinci isasshe, babu kwanciyar hankali, macizai ɗai sai wanda Allah ya tsare yanzu ga damana. An yi ruwa ramin maciji ya cika, ba fitowa yake yi ba, to ga mutum ga fili. In ba Allah ya tsare ba ko macizai ɗaya ba sai su kashe su ba. Don haka ce ma sojojin nan ba Najeriya kama a fara da cikin gida, doka daga gida takan fara. Don haka Tinubu, don Allah, don Allah ka sa sojojin nan waɗanda annan suna atisaye wai za su kai ma Nijar hari, a'a, su tai su kai ma waɗannan 'yan ta'adda hari, su amso mana mutanenmu. Ina fatar kun fahimta. Sai mu yi addu'a ta alkhairi ga sanatoci, musamman sanatocin Arewa. Tinubu ya kai takarda shekaran jiya banda jiya Senate, wai yana neman, kasan ba a yaƙi gasa sai da yarjewa Senate ko? Yana neman sanatoci su ba shi dama ya ja tawaga a tai a yaƙi mutanen Nijar. Sanatocin Arewa sun kaca su kan ba da su ba, gaɗa a makabarta. Ba su yadda da wannan ba. Mun yaba muku da miyan bakin mu kun kai wannan magana, mu mutanen Arewa muna tare da ku, Allah shi muku albarka. Kakku yadda ya jefa ƙasar mu cikin bala'i. Mutane ku haɗa mai mutanen Nijar, shi in bai rabe na mutanen Nijar ƴan uwanmu ne Hausawa. Da Bahaushe, da Bazabarme, da Buzu, da Ba'adire, duk zuri'a guda ce, da Bafilatani, duk zuri'a guda ce. Don haka ba mu yadda a yaƙi ƴan uwan mu. Addu'an mu, Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Wannan jarabawa da suke ciki, Allah ka gwada musu an walwale ta cikin ruwan sanyi ba tare da an kashe mu ba mutum ba, ko ɗan kazan Nijar ba mu son a kashe. Duk wanda an ka taɓa Nijar an taɓa ɗan uwanmu. Tinubu, in baka sani baka sani. Wannan sheri ne ka kullo kuma muna ganin ka, mun gano manufarka. Allah ya gafarta ma babban malami na musulunci Sheikh Sani Yahaya Jingir. Tun wancan sati ni ji ya fara yin Kongo horo, ya ce Tinubu ba mun zaɓe ka don kai mana kabilanci ba. To wannan shi ma kabilanci ne. Kabilanci ne. Shi ko Chief of Army Staff din da dan arewa, shi ko Kirista ne, baka tafe ne. Kashi 99 na mutanen Nijar duk musulmi ne. Don haka duk wa'in za a kashewa ya san musu dama shi yana kishirwa. Ta ya kashe uwayenka in kana da zuciya. Amma Nijar in kun ka ci yaƙin za ku yi, to duk muna kwashewa mu tai can ku game da mu duk ku kashe. Don haka mu dai ba mu yadda a yaƙi mutanen Nijar ba, mu dai da bindigoginmu da kuɗinmu a ɗauki ƴan uwanmu a tesu yaƙi wasu ƴan uwanmu, to ba mu yadda da wannan ba. Tunan busa ki wata. Kun ga illa ka bar ɗan uwanku ka ɗau sabba ko? Fara da bismillah fa kenan.
Don haka ku yi addu'a ya ku musulmi, Allah ya zaunar da Nijar lafiya. Mu babu ruwanmu, matsalar ku, matsalar demokuraɗiyyar Nijar ko sojoji su yi mulki matsala ce ta cikin gida. Bai kamata mu 'yan Najeriya mu yi musu katsalandan ba. In har wani abu za mu yi, sai dai mu ba da shawara. Iyakan mu shawara. In mun ka ba da shawara wadda duk su ko can sai in ka ba da shawara dole sai an ɗauki shawarar ka. Ai mai ɗaki ya fi sanin inda ɗaki ne ke ruwa. Don haka shin sun fi son sojojin nan da kwaci mulki da ƙarfi ko sun fi son Bazoum? Wannan lalura su ce. Mu dai muna yi musu fata alheri. Kuma a madadin dukkan sauran musulmai arewacin, musamman arewacin Najeriya, muna fatar Allah ya sa wannan dambarwa da ake cikin Nijar tsakanin 'yan siyasa da sojoji, Allah ka sa a walwale ta cikin ruwan sanyi ba tare da an zubar da jinin ko ɗan kaza ba, balle bil adama. Wannan shine matsayinmu. Sannan duk wanda ya ɗauki sojojinmu da kuɗinmu da makamanmu mu 'yan Najeriya ya raƙe yaƙe 'yan uwanmu, muna roƙon Allah shi isan muna gare shi. Kuma in mutum guda an ka kashe, Allah ka mai da mutuwan nan cikin gida nai.
Wala yuslimuhu, kuma kar ya sallama dan uwansa musulmi a cutar da shi. Wannan shine hakkin musulunci. In dai kai musulmi ne, na farko kar ka zalunci dan uwanka musulmi, na biyu kar ka sallama shi a zalunce shi. An fahimta? Shi yasa a wannan babin muke ta magana game da abin da ya shafi ƴan uwanmu da ke ƙasar Nijar, da ake ta ƙoƙarin cewa za a kai hari, za a yi waye, za a yi waye. Mun yi magana jiya game da wannan matsala. To amma kuma babban abin da ya faranta min rai, zama da sanatoci, zaman majalisa da aka yi, saboda shugaban ƙasa ya ƙaddamar da ƙudurin majalisa ta sa hannu ta bashi approval na gaba na kai wannan hari cikin yankin Nijar, saboda juyin mulki da suka yi wa shugaban ƙasar, wato ƙasar nasu. To, 'yan majalisun Arewa kakaf ba sun ƙi yadda su sa hannu su ba da approval game da kai wannan harin. Kaga wa'innan 'yan majalisu ko sun nuna su yaya ne. Wayannan 'yan majalisu kuwa sun nuna cewa lalle akwai 'yan uwantaka ta gaskiya tsakaninsu da mutanen Nijar. To kaga ashe nan wajen ka sa hannu a matsayinka na musulmi dan a kai wa 'yan uwanka hari saboda wata demokuraɗiyya ko wata siyasar yammacin turawan yamma, ko kuma kai ka karɓu a wajensu ko ka samu wata ɗaukaka ko wani kuɗi. To Allah ya gaya maka cewa, annabi ya gaya maka cewa kar ka yadda ka sallama ɗan uwanka musulmi a cutar da shi. Kar ka yadda ka yi haka. To kaga wa'innan sanatoci da suka yi wannan yunƙuri, ko shakka babu ya wajaba a jinjina musu, kuma ya wajaba a musu fatan alkhairi kan cewa sun yi abin da ya dace. To kaga ya nuna cewa su kuma sanatocin kudu, ya nuna cewa wannan bata shafe su ba. Sanatocin arewa su ta shafa, tunda su ne 'yan arewa, da in ta kicime ta lalace duk jihohinsu za ta tafko. Domin idan kaga Nijar, Katsina tana da boda da Nijar, Zamfara tana da boda da ina? Nijar. Sokoto tana da boda da Nijar. Kano tana da boda da Nijar. Sai kuma ina? Maiduguri tana da boda da Nijar da Chadi. An bayyanta? Kaga kenan idan fitinan nan ta watsu, wani jiha ne daga cikin jihohin nan ba zai samu cutuwa ba? Wani jiha ne daga cikin jihohi da yake suke daga cikin jihohi da suke da aminci cewa wannan fitina ba za ta shafe su ba? Wace jiha ce? To kaga balle wannan ƙofar tamkar balle duk ƙofar da fitina za ta shiga. Kuma dama ya menene ake cewa, ya dama ya ake ya lafiya kura. Dama ba zaman lafiya ake ba. Katsina ba zaman lafiya suke ba, Zamfara ba zaman lafiya suke ba, Sokoto akwai 'yan bindiga gashi nan da suna, Maiduguri akwai 'yan Boko Haram. To kuma sai aka zo wannan fitinar ta sake kunno kai, kuma fitinar da ba a da yaƙinin zai ƙare, ko ma zai ƙare turayen ma ba za su bashi ya ƙare ba. To kaga abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. An fahimta? Wannan shine maganar da malam annabi yake cewa kar ka yadda ka sallama dan uwanka musulmi awa a zalunce shi. Karka yadda kai haka.
Haka matakin da sanatocin Arewa suka ɗauka, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shi yake nuna cewa kun san me kuke yi, shi yake nuna kun san me kuke yi. Da haka wannan shine.